Labaran daki-daki. 'Yan ta'adda a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya sun kaddamar da hari a garin Adabka na karamar hukumar Bukuyum, inda suka kashe jami'an tsaro 13 da kuma 'yan sa kai 11. Wannan dai ba shine karin farko da 'yan ta'addar suka fara kai hari ƙauyen ba, to sai dai a wannan lokacin harin ya yi munin da ya yi ajalin jami'an tsaro sama da 20. Guda daga cikin al'ummar yankin da ya buƙaci a sake sunansa ya shaida wa RFI Hausa cewa har yanzu 'yan ta'addar sun hana a kwaso garwakin mutanen da suka kashe.
A gidanmu akwai wanda da ƙane ne da shi wan, duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an kashe cikin Adabka ne, Adabka wa. A mutanen guda bakwai ne suka ɗauka su barayin. To jami'an tsaronmu na cikin Adabka sai suka je zuwa taron barayin don a amso waɗannan mutanen. To bayan karɓi mutanen ne sai suka yi musu kwantan ɓauna, sai suka yi musu ambush. Tare da jami'an tsaro da mutanen da aka ce mutane na garin Adabka ne, amma abin ya faru ƙauyen Adabka, wani gari da ake ce ma Fasagora. Garin Fasagora ne aka yi suka yi kwanta ma jami'an tsaro suka halaka su. Kuma yanzu ga wakin suna can ma an je da zuwa ɗauko su, sun ka hana a doki su maharan.
Wani kenan daga garin Adabka, jihar Zamfara, da bai so a bayyana sunansa. Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a jihar Lagos da ke Najeriya sun kama wasu mutane 93 da ake zargi da aikata zamba ta yanar gizo a Abeokuta ta jihar Ogun. Rahotanni sun ce a jiyar Lahadi ne jami'an hukumar ta EFCC suka kai samami wani otal mai suna Green Legacy Hotel da ke cikin harabar ɗakin karatu na Olusegun Obasanjo a Abeokutan. Wani hoton bidiyo da ya karaɗe shafukan dandalin sadarwar zamani ya nuna yadda waɗanda suka sauka a otal ɗin suke ta arcewa bayan da suka ji ƙarar bindiga. Daga Najeriya sai kuma Mali, inda mahukunta suka kama sojoji kusan 30, cikin su har da mai mukamin janar, bisa zargin su da yunkurin juyin mulki. Wasu majiyoyi daga fadar shugaban sojin ƙasar Assimi Goita sun ce an fara gudanar da kamen tun kwanaki 3 da suka gabata. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa gwamnatin ta samu labarin yadda sojojin ke shirin kaddamar da juyin mulki, matakin da ya sanya ta yi gaggawar bayar da umarnin kama su da kuma sakaya su. Rahotanni sun ce cikin waɗanda aka kama har da Janar Abbas Dambele, tsohon gwamnan lardin tsakiyar Mopti kuma guda daga cikin manyan sojojin ƙasar da ake girmamawa. Guda daga cikin na kusa da janar ɗin sojan sun tabbatar da kaman, inda suka ce tun kafin wayewar gari sojoji suka kewaye gidansa da ke wajen birnin Bamako, kuma ba tare da wani bayani ba suka wuce da shi. A ranar 18 ga watan Agustan 2020 aka fara gudanar da juyin mulki na baya-bayan nan a Mali, lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin Ibrahim Boubacar Keita. Baya ga wannan kuma sai watan Mayun 2021, lokacin da Assimi Goita ya yi wa sojojin da ke jan ragamar ƙasar juyin mulki tare da karɓe iko. Tun wancan lokaci kuma an samu bayanai da ke alamta shirin juyin mulki, amma dai babu wanda ya yi nasara.
Rundunar sojin Nijar ta bayyana cewa a cikin makon jiya ne ta ceto bakin haure kusan 50 da suka makale a Sahara kusa da iyakar Libya lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa Turai. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto a kai.
Rundunar ta ce daga cikin mutum 44 da suka ƙunshi mata huɗu sun makale a tsakiyar Sahara tsawon sa'o'i 24 bayan da motar da ke ɗauke da su ta lalace lokacin da suke tsaka da tafiya. Gwamman 'yanci ranar da suka bazama neman ruwan sha da abinci a cikinsu sun shiga tsaka mai wuya yayin da tsananin kishirwa ya addabe su. Sanarwar rundunar ta ce har yanzu ba a kai ga gano asalin ƙasashen 'yanci ranin ba, amma dai tuni aka mika su Madama, wani gari da ke kan iyakar Nijar ɗin da Libya, inda suke karɓar kulawar lafiya da kuma abinci. Dubban 'yanci ranar da suka fito daga yammacin Afirka na amfani da hanyoyin waɗannan ƙasashe biyu, musamman arewacin Nijar, domin tsallakawa tekun Mediterranean da zai kai su ga shiga nahiyar Turai. Da dama kishirwa ke kashe su akan hanya, musamman idan suka fada hannun masu safarar mutane waɗanda ke yasar da su a tsakiyar Sahara.
To sai kuma jamhuriyar Kamaru, inda ƙoƙarin haɗin kai tsakanin 'yan adawa gabanin zaɓen shugaban ƙasa da ke tafi a ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa ta gamu da cikas bayan da suka shafe tsawon kwanaki 3 suna tattaunawa a birnin Yawunde, amma suka gaza cimma matsaya game da ɗan takarar da zai wakilce su. Taron, wanda ya samu halartar manyan masu ruwa da tsaki a fagen siyasa, an gudanar da shi ne da zummar samar da ɗan takara ɗaya tilo wanda zai kalubalanci shugaba Paul Biya mai shekaru 92 a zaɓe mai zuwa. Bayan jerin tattaunawa, mahalarta taron da ya ba samu sun fitar da ɗan takara ba, to sai dai sun amince da wani taro makamancin wannan a birnin Boya nan gaba.
Kotu a Chadi ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari akan Success Masra, jagoran 'yan adawar ƙasar, yayin da kotun ta yanke irin wannan hukunci akan wasu mutane 64 waɗanda ta ce ta same su da laifi wajen tayar da rikicin ƙabilanci a Mandakawo da ke kudancin ƙasar. To sai dai ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Success Masra a wannan lamari, Maitre Francis Kajilamanye, ya yi tar da wannan hukuncin.
Notre client vient donc de faire l'objet d'une ignominie.
Wannan hukuncin da aka yanke wa wanda muke karewa abin kunya ne da kuma tozartawa. An yanke masa hukuncin ɗauri tare da wasu mutane, amma ba tare da an gabatar da hujjojin da ke gabatar da cewa sun aikata wasu laifuffuka ba. Wannan na nuni da cewa muna rayuwa ne a wani yanayi da wasu ke amfani da shari'a don cimma muradunsu na siyasa. Wannan abin takaici ne ga ƙasa kamar tamu. Za mu yi amfani da duk hanyoyin da suka dace don tabbatar da 'yancin wanda muke karewa. An zalunce shi ne da sunan shari'a, kuma kulba daɗe waɗanda suka aikata hakan za su haɗu da nasu hukuncin.
Et que cela ne devra pas rester impuni.
Watan fassarar kalaman lauyan Success Masra kenan, Maitre Francis Kajilambayi. Hukumomin lafiya a Sudan sun tabbatar da mutuwar mutum 63 sakamakon tsananin yunwa cikin mako guda, cikin su kuwa har da mata da ƙananan yara a yankin Alfashir da ke fuskantar ƙawanya. Ga rahoton Shamsiya Haruna. To sai a gafarce mu, ga rahoton Shamsiya Haruna akan watan. To wannan rahoton ba zai samu zuwa ba. To bayan ƙasashe sun tafka muhawara a taron gaggawa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira don tattaunawa kan mamayar da Isra'ila ke ci gaba da yi a Gaza, wani yunkurin ƙasar ta na ƙwace iko da yankin dungurungun. Ko da ke Netanyahu ya bayyana cewa ƙasar tashi ba ta da wannan nufi face baiwa kanta kariya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a
Wannan zaman muhawara da aka shafe tsawon rana ana yi jiya Lahadi ya bayyana mummunar illar da sabon yunkurin na Isra'ila ke da shiga Falasɗinawa fiye da miliyan 2 da ke rayuwa a Gaza, inda ɗimbin ƙasashe suka goyi bayan matsa lamba ga Isra'ila daidai lokacin da sojinta ke wani sabon sumami ta ƙasa a yankin. Zaman wanda tun farko ƙasashen Faransa, Birtaniya da kuma Slovenia suka buƙace shi tun gabanin fara shi, sakatare janar na majalisar Antonio Guterres ya bayyana fargabar ƙudurin na Isra'ila ya sake jefa ɗimbin Falastinawa a kakanikaye har ma da sauran fursunonin da ke tsare a hannun Hamas. Sai dai daidai lokacin da ake wannan zama can a birnin New York na Amurka, cike da fargabar Washington ta hau kujerar naki kan wannan kuduri, la'akari da cikakken goyon bayan da Trump ke ci gaba da baiwa Isra'ila. Benjamin Netanyahu a wani taron manema labarai da ya kira ya bayyana cewa ƙasar ta shifa sam ba ta da nufin ƙwace iko da Gaza. Jim kaɗan bayan taron manema labaran na Netanyahu.